Sheikh bin Baz rahmatullahi a wata rana yana darasi, sai wani ɗalibi ya tambaye shi. Ɗalibin mafarki yayi, yana mafarki sai ya ga cewa ya ga wani bawan Allah, ya ga wanda ya ganin a zahiri yana ɗawafi tsirara. Sai ya zo ga Sheikh bin Baz ya ce, "Ni ne na ga mutum iya ɗawafi tsirara a gindin Ka'aba." Sheikh bin Baz yana ta'abirin ru'ya shi wani lokaci. Sai ce, "Ka gan shi?" Ya ce, "Wallahi na gan shi." "Ka ga mutum na ɗawafi tsirara?" Ya ce, "Wallahi na gani." "Ka gani?" Ya ce ya gani. Ya ce wannan yana ishara zuwa ga aikin da ake a jahiliya ne. Idan mutum kaga yana ɗawafi tsirara, fassarar da nake fahimta shine akwai kyakkyawan zaton kurakuransa Allah ya yafe masa da yayi a baya. Sai wannan matashi ya ce, "Na rantse da Allah, na yi rantsuwa da Allah, wallahi malam kai na gani kana ɗawafin kuma tsirara." Da sai fashe da kuka, sai ce, "A wataƙila kuskure kai a mafarkin, a kuskure ne, wataƙila ba ni ka gani ba, akwai kuskure." Sai bar mawdu'in. Wato da sanda ya fassara aka gaya mar shi aka gani, shikenan sai tura magana, ya ce a shi mai rauni ne, sai fashe da kuka. Shi alakarsa da Allah bata kai a gan shi a wannan hali ba, bata kai ba, bata kai ba. Bayan Allah na ƙwarai ake gani. Sai tun kuɗa maganar ya wuce gaba ɗaya. Duk da ya fassara, amma sai na shi ba shi ba ne, shi nagartarsa bata kai wannan matsayin ba. A ne mutane masu nagarta. But a yau.